Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta farin ciki Hausa Novels. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta inda zamu rinka sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da Aisha Musa domin jin ci gaban labarin Ruwan Dare, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Aliya na ƙoƙarin wucewa, mai ta tara hanya tana faɗin, "Ina zaki je ne? Gidanki fa na niyyar zuwa." Aliya ta ce, "Babu halin magana yanzu, mu je can gidanki komai sai mu." Suka kama hanya, mai ta sa makulli ta buɗe ƙofar gidan suka shiga. Ajiyar zuciya Aliya ta sauke, ta zauna ƙasan gurin tana numfashi na wahala. Mare ta yi tsaye a kanta tana hura hanci ta ce, "Idan kin gama numfarfashin sai ki zazzage abin da yake cikin jakar, shegiya barauniya. Yau satar ki za ta yi mana amfani." Aliya ta ɗago kanta tana kallon Mairo ta ce, "Ban gane abin da yake nufi ba." Mairo ta ce, "Ina nufin ki fito da gwalagwalan da kika sato gidan bikin ɗan gwamna, da shigar ku da fitar ku duk akan ido na." Aliya ta ce, "Kin ga Mairo, bana son sharri. Ni da na shiga gidan bikin ma ko zama ban yi ba na fito, shine zaki ce na yi sata?" Ganin Aliya na neman raina mata hankali yasa ta ci mara tana kumfar baki ta ce, "Wallahi tallahi idan baki fito da gwal ɗin nan ba sai na tona miki asiri. Kin san irin masifar da na shiga kuwa? Ni fa suka kala wa satar. Dubu ya na ki dubu baya na ki ga shatin duka." Ta faɗa tana ƙwayar rigar ta. Aliya ta ga shatin duka da ya kushi duk a jikinta, ta ce, "Lallai Mero, kika tsaya suka da keki baki ce ubansu ba." Tsaki mai ta ja ta ce, "Ke, abin da na yi kina tunanin zaki iya irin shi? Ai ban san ni din shegiya bace sai ɗazu. Wai sun ɗauko ɗan borin ƙarya yi musu duba kan wacce ta yi sata, da yake hamago ne sai ya ce ni ce, alhalin ni na san kowa ce ce barauniyar. Kawai na je yana ce a yi min tsirara, sannan aljani ya ce a yi min aski. Ai ban san sannan na yi tsallan dire akan shi ba, ni ma na fara aljanin ƙarya, shege sai ya gudu. Ai yau na ci uwar yar London, dama haushinta nake, shegiya. Mari na dinga falla mata ina tumami a kanta." Aliya ta kwanta a wurin tana dariya har da riƙe ciki. Mai ta ce, "Dalla tashi ni mu san abin da za mu yi, domin masifar da na gani yau ke baki taba ganin ta ba. Duk shaidancin ki, amaryar da ake biki fa ita gide ta." Lauyewa ta yi ta dinga cin ɗanyen nama. Wallahi nake faɗa miki, kafin na fito ta kusa cinye rago guda.
Cike da mamaki Aliya ta miƙe zaune ta ce, "Ɗanyen nama fa kika ce?" Mai ta ce, "Kin san bana ƙarya ko?" Aliya ta ce, "Gwara da Allah ya sa bana gidan haka ta faru." Ƙoƙarin zuge jakar take, mai ta ce, "Ke, ni yau masifar da na gani ai tana da yawa." Aliya dai dariya take, ta fito da gwalagwalan ta zube su gaban Mairo. Buɗe baki ta yi ta ce, "Lalle Aliya, ba ƙaramin aika aika kika yi ba, dole hanka ta mata rasa nutsuwarta." Aliya ta ce, "Shine wacce matsiyaciyar take faɗin wai sai mun raba daidai." Mairo ta ce, "Wai kina nufin a tuni?" Aliya ta ce, "Yi mana, wai har tana tunanin tafiya da bai ki ji shegiya." Mairo ta ce, "A tuna babu hankali, tashi maza mu je mu nemi kwage, shine ya san kan harkar. Yanzu zaki ga ya samu mana mai siye." Aliya ta miƙe tana gyara mayafinta suka fita. A tuni da ke laɓe a wani loko ta ga gilmawar wayar ta, ta ciro ta kira kwage, yana ɗaga ta ce, "Ga su nan sun taho." Kashe wayar ta yi ta jefa jakar ta gurin ta bari da sauri. Har yanzu Hajara na zaune a tsakar gidan tana jiran dawowar Sayyid. Ta ji sallama, amsa ta yi tana faɗin, "Ku shigo." Sayyid ta gani sun shigo da anta amarya, ta ce, "A maraba lale, sannu." Ummi ta ce, "Kin ga dan Allah ki yi mana shiru, ba zama muka zo yi ba. Ina waya da kuɗin da ɗanki ya kawo miki?" Cike da mamaki Hajara ta ce, "Ban gane ba." Anta amarya ta ce, "Yaron ki ya ɗauke min waya da 1000. Duk abin da nake muku ba ku gani ba sai da kuka ci amana ta." Hajara ta ce, "Ni fa babu abin da Sayyid ya kawo min sai shayi da biredi, ya ce ke ce kika bashi." Ummi ta ce, "Babu wani dama dan shege me ba zai yi ba, kawai ki fito mana da wayar mu." Hajara ta ji takaicin jin maganar Ummi, ta ce, "Kar ki ƙara kira min yaro da shege da ubansa." Ummi ta shege da dariya tana faɗa, "Lalle ma wai da uban shi, ko kunyar faɗa baki ji ba." Eh, dama da uban shi na wata 6 ba. A zuciya Hajara ta kifa mata mari tana huci ta ce, "Wallahi akan sai zan iya yin komai, saboda haka kar ki ƙara sheganta min da." Ummi ta riƙe kuncinta da ɓacin rai ta ce, "Ni kika mara akan shegen ɗanki?" Hajara ta ce, "Na mare ki ɗin." Ummi ta ɗaga hannu za ta mara Hajara, sai ta riƙe hannun yana marere ta fuska ya ce, "Ni ki mare ni a madadin ta anti Ummi, ku yi haƙuri, wallahi ban yi muku sata ba." Hajara ta janye shi daga gurin nan ta bata ta ce, "Ummi, ki mare ni tun da ke baki da kunya. Na ce ki mare ni." Cikin tsawa ta faɗi maganar. Anti Amarya ta ce, "Kin ga Hajara, ba za ki dinga yi mana borin kunya ba, kawai ki shiga ki ɗauko min waya da kuɗi ko kuma in ɗauki abin kuɗi na a gidan nan." Hajara ta ce, "Allah ya isa satar da kuka kala ma ɗana. Idan kuma kun ga abin kuɗi cikin gidana ku ɗauka." Tana gama maganar ta ta koma ta zauna. Dube-dube suka hauyi a gidan har ƙuryar ɗakin ta sai da suka shiga suka dinga fatali da kayan ɗakin suna watsuwa tsakar gida, ba su ga komai ba suka fito.
Anta Amarya ta tsaya kan Hajara ta dinga zagin ta gami da ci mata mutunci. Ummi na taya ta sai da suka yi mai isar su sannan suka fito daga gidan suna huce. Suna fita Hajara ta fashe da wani irin kuka mai ciwo tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yaye mana wannan masifar. Ubangiji ka dube ni ka kawo mu mafita. Ganin tana kuka ya sa yaran suka kama kuka wannan karan Hajara kasa hana su ta yi sai ta rungume suka haɗu suna ta kuka gaba ɗayan su. Anta Amarya da Ummi tafiya suke fakan fakan Ummi na zuga anta cewar ta je ta ɗauko 'yan sanda su za su bi mata haƙƙinta domin ita ta tabbatar da cewar Sagit ɗin ne ya yi mata sata. Ta ce dole idan mijinta ya dawo za ta faɗa masa ya ɗauki mataki haka suka rabu kowace ta shiga gidanta. Ummi na shiga gidanta ta shiga ɗaki domin ta duba jaririyar ‘yarta kawai ta gabata kan gadon. Duba duba take gabanta na faɗuwa ta hango towel ɗin da ta kwantar da ita da shi a ƙarƙashin gado. Jawowa ta yi da sauri ta jawo da yarinyar abin da ta gani yasa ta ƙwallar ƙara. Yarinyar idonta ya kafe gashi ba ta numfashi ga wata farar kumfa na fita daga bakinta. Daukar yarinyar ta yi ta fita daga gidan kamar mahaukaciya sai ihu take kurmawa ta faɗa gidan Anta Amarya tana ihu. Wani rugujejen kango hango kwage a ciki ya lafe jikin bango hannunsa na naɗe da wani tsumma sai cusa shi a baki yake yana lumshe ido. Sanda ya buɗe idonsa sai daga bana ya faɗi ganin yadda suka yi wani irin jajawur. Sauri na yi na matsa daga gurin can na hango Mai da Aliya sun nufo gurin suna isuwa suka afka cikin kangon. Mai ta buɗe baki tana faɗin kwage kana ina ne? Ehe ya ne gani nan makale ina tsotsar alawa ku shigo ciki mana. Jin muryar kwage yasa suka kutsa kai ciki har ƙarshen bangon. Suka hango shi ya miƙe yana layi da tangaɗi ta ce ya ne akwai harka kenan. Mairo ta ce ƙwarai kuwa gashi kuma mun zo kana cikin maya za a yi kenan. Ke don uwarki waye yake maye? Kwage ya faɗi maganar a fusace. Mairo ta ce ni kake zagi kwage? Dariya ya sa ce to ke wace ce da ba za a zage ki ba? Mairo ta ce ai ka ci kai dole ka zage mu. Mu dai yanzu gold ne muke so mu siyar da wa za ka haɗa mu domin masu nauyi ne. Girgiza kansa yana lumshe idonsa da alama yana jin daɗin yanayin ya ce bayawa kuma je ni zan haɗa ku da masu siye. Fita suka yi suna jiran shi ya fito. Suna nan tsaye suna fira kasa kasa suka hango wasu mutane su biyu suna tafiya hirarsu suka ci gaba da yi kafin su ankara suka ga 'yan sandan nan sun kewaye su. Duk suka fito musu da ID card ɗinsu suna faɗin me kuke yi a wannan gurin na masu laifi. Mire da Aliya suka fara kirma sun kasa cewa komai. Wata tafkekiyar bulala mai karafuna a jiki ya fito da ita. Aliya ta kusa sakin fitsari ganin zabgegiyar bulalar tsawa ya buga musu yana faɗin ku wuce mu je ciki. Sai mun bincike ku domin ga alamun rashin gaskiya nan a tare da ku. Mare ta ce haba oga kawai daga ganin mu a tsaye a guri sai ka ce ba mu da gaskiya gaskiya ni babu inda zan shiga. Bulala ya sharba mata a kafafu ta saki ihu jin zafin bulalar cikin rashin imani ya kuma lafta mata. Zubewa ta yi a gurin tana ihu kafar ta duk ta tsage. Ya kalli Aliya da jajayen idon sai yake faɗin zaki shiga ko a'a. Sumi sumi ta shige kangon. Gabanta na lugudan duka. Mai rai kalla ce zaki shiga ko kuwa. Shiru ta sai ya ƙara daga bulalar zai shimfiɗa mata da sauri ta fara jan gindi ta shiga kangon. Tana jin wani irin zafi da kafafuwanta suke mata. Cikin tsananin damuwa Amina da Lariya suka isa hukumar sasanci da sulhu wato Hizba. Ma'aikatan gurin na ganin Amina da kumburarren baki hankalinsa ya tashi wata ma'aikaciya ta zo ta riƙe hannunta. Suka shiga wata rumfar kwano ita kuma Lariya ta zauna gurin da aka tanadar wa masu zama. Malam Rabi ta kalli Amina da ke ta faman share hawaye ta ce, "Yarinya tun da kika shigo cikin gurin nan hankali na ya tashi duba da irin tabo da duka da na gani a jikinki gashi leɓenki a fashe. Ina so ki yi min bayanin komai." Amina ta fashe da kuka tana faɗin wallahi tallahi malama maza tsinannu ne maza la'anannu. Kafin ta karasa malamar ta katse ta ta hanyar faɗin a'udhu billahi ke kina da hankali kuwa? Amina ta share hawayenta cikin takaici da damuwa ta ce malama ni ina da taban ɗa namiji. Kin ga wannan dukan na jikina shine ya mun shi cikin bainar jama'a kuma ba shine na farko ba wallahi dole ne in tsine wa maza kuma illa an ce su. Malama Rabi ta bata fuskar ta babu alamun wasa a tattare da ita ta ce to ki shiga hankalinki kuma ki kiyaye domin nan gurin ba gurin shirme ba ne gurin aiki da hankali ne. Amina ta ji wani irin haushi da maganar malamar sun koyar da kanta ta yi tana kuka haɗe da jin raɗaɗin ciwon jikinta. Malama Rabi'a ta ce yanzu ki faɗa min duk abin da yake faruwa. Amina ta gyara zamanta sosai ta warware wa Malama Rabi duk abin da yake faruwa da irin muguntar da Auwalu yake mata. Malama Rabi ta ce to ki yi haƙuri ki zauna nan bari yanzu a je a ɗauko shi. Gaskiya idan haka ne yana zaluntar ki bari zai zo sai mu ji meye dalilin sa na yin hakan. Miƙewa ta yi ta je ta zubo mata abinci cikin filet ta ce ki ci ki ɗauki fiya wuta gashi nan ki kwantar da hankalinki insha Allah kin zo inda za a duba lamarinki. Amina ta fara cin abincin ita kuma Malama Rabi'a ta fita. Hafsa ta ce hubbi me haka dan Allah dubi cikin wandonka. Wai kai baka gajiya da abu ɗaya ne? Ƙarasuwa inda take tsaye ya rungume ta kam a jikin sai yana faɗin my love.
Ke ɗin ce yake da daɗi, shi yasa bana gajiya da ke. Yanzu ma za mu koma ne na ƙara wani. Ladi da ke laɓe jikin ƙofa tana leƙen su ta kafar makulli ta ji wani irin kishi ya turnuƙo mata, wai shin da mai Hafsa ta bi ta ne Faruk yake mata wulaƙanci? Ta ga dai ta fi Hafsat komai na rayuwa, amma yana yi mata iskanci ya ki bata haɗin kai. Hobbi, ina Ladi take? Na fito yanzu ban ganta ba. Shekunu ya ce mu je ni ki marmatsa ni ki rabu da wannan yar iskar yarinyar, wataƙila ta tafi gida, dama ke ce kika damu da ita. Hafsat ta yi murmushi tana riƙe hannunsa ta ce, ita ma ta damu da ni wallahi, ina tausaya mata halin da take cikin na rayuwa. Wai wani take so shi kuma baya son ta. Jin abin da Hafsat ta ce sai ya fuskanci inda maganar ta dosa. Ya ce rabu da ita sha sha sha, idan kuma kika ce za ki daka ta tata za ta lalata ki da mugayen ɗabi'unta. Layi da ke laɓa jikin ƙofa ta ji duk abin da yake cewa, zubewa ta yi jikin ƙofar zuciyarta na ta farfasa. Wato ita ce ma mai mugayen ɗabi'u bayan duk shi ne ya koya mata. Lallai ta ɗauki alƙawarin sai ta ɗauki fansar wannan wulakancin da yake mata. Kuma kafin ta lalata Hafsan shi za ta fara lalatawa. Ganin irin kukan da mahaifiyar tasu take sa ya miƙe da azama yana kallon ta ya ce umma na ki daina kuka kin ji. Insha Allah zan share miki hawayenki, ni zan fita in nema da jikina da lafiyata. Hajara ta dago kanta tana kallon sa tace ina zaka je sai da kar ka je ka ja min wata maganar, dan Allah ka kiyaye ka nemi halak ɗinka. Ya goge hawayen fuskar sai yana ƙoƙarin fita ya ce umma kar ki damu, insha Allah zan share miki hawaye. Kafin ta ce komai ya fita daga gidan. Wata tsohuwar bola ya nufa ya haye kanta buhu ya ɗauka ya dinga tona bolar yana tsince-tsince yana tusa a cikin buhun. Sai da yi mai isarsa sannan ya sauko ya nufi wata bolar. Aka yi ta yawo bololi sai da ya kusa cika buhun da tarkacen karafuna da su gwangwani, ledojin fiya wuta, kwalabe, ɗaura bakin buhun ya nufi cikin kasuwar Kurmi. Kafarsa ko takalmi babu, ko da ya isa kasuwar haka ya tadda cincirin da yara kamar su sun ja wani dogon layi ƙofar wani katon shago. Mutumin na sallamar su layin ya bi yana ƙara riƙe buhun hannunsa. A da yake yi Allah ya sa a zo kan sakar magariba ta yi, ya san har yanzu ummarsa tana can tana jiran sa gashi da bata jurar yunwa. Gidan haya. Ko da suka ji shiru babu motsi a gidan sai kowace ta buɗe ɗakin ta ta fito tana zara ido. Zaira babu inda ta nufa sai gurin zaman ta, ta san nan ta jefar da wayarta lokacin da kwage ya faɗo musu gida. Ihu ta koma ta ɗora hannu a ka tana faɗin shikenan ya sace min wayata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na. Baito ta ce ke garin yaya kika bar wayar taki a gurin? Zuwaira ta ce wallahi ban san sandan jefar da ita ba, ƙaramin tsorata ne ba shi shege tsinanne. Ta kare shi maganar tana zama kasan gurin cike da takaici. Umiyo ta sheke da dariya tana faɗin Allah shi ƙara miki. Na ji daɗi wallahi, dama tun da kika yi wayar nan kike hura mana hanci kina mana wani irin kallo saboda murna da mai daddanai, to gashi nan dai. Zai ta ce Ummiyo zan ci kutumar ubanki shegiya yar bakin ciki kawai, in dai babbar waya ce yanzu na fara riƙewa, ko na ce a siya min za a siya min sabuwa, ke kuwa fa mijin naki da yake cin kutumar ubanki shegiya matsiyaciya kawai. Umiyo ta buga kafa tana tafa hannayenta ta ce oho dai, ni dai na san aure nake ba zaman banza ba ehe. A fusace Zuwaira ta miƙe ta kanta tana danna mata ashar. Umiyo ta ce kanki yake zagi banza yar is. Kafin ta karasa Zuwaira ta kifa mata mari, kafin ki ce kwabo faɗa ya rikice tsakaninsu. Baito ya shiga raba su tana faɗin wai da girman ku da yayan ku kuke kokawa kun ji kunya. Zaira ta buge hannunta tana faɗin Baito ƙyale ni in huce fushi na kan wannan yar iskar matar, dama ta gama cika min ciki. Zaira ta kwantar da Ummiyo ta yaye ruwan cikin ta ta dinga dukanta kamar wacce Allah ya aiko. Haladu da Sisi suka rabe bakin gate suna jiyoyin da Nabila take tumami haɗe da kurma ihu tana wasu irin surutai. Cikin su ya ɗori ruwa sosai, Sisi yake jin wata irin gudawa da shirin kubce masa. Kafafuwansa na rawa ya fara zarya a harabar gidan yana matsa fuskarsa. Ihu hu suka sake jiyo ihu. Nabila yana ƙara kusanto inda suke. Da gudu Sisi ya nufi baki. Sisi ya nufi bakin gate yana gudu. Gudawar da yake matsewa ta tsinke masa, haka ta yi ta zuba ya karasa bakin gate ɗin inda Haladu yake raɓe yana kallon doguwar katangar gidan mai mungun tsayin gaske. Babu wata kafa da mutum zai kama ya haure. Sisi ya runguma hannunsa a jikinsa na kirma ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haladu ya ji wani irin ɗoyi ya bugi hancinsa, da sauri ya matsa daga wurin yana toshe hancinsa yake faɗin kai dan malafar ubanka kashi kai. Sisi ya ce ya na iya, dole in sake shi tunda ya ƙi matsuwa, ni duk ba wannan ba, wai baka iya addu'a ba ne ko baka jin irin ihun da nake ji ne?
Haladu ya ce, "Da ni da kai duk ɗaya ne ko bihin ban san." Kafin ya ƙarasa suka ƙara jin wani ihu, ihu ihu suka buga suka runguma juna suna kallon hanya. Nan suka hango Nabila ta fito daga cikin gidan tana wata irin tafiya a shagiɗe, a lauye, a jirkice. Suka dinga kurma ihu suna buga gate ɗin. Ita kuma tana ƙara durfafa inda suka tsaye tana ƙara sakin ihu ihu. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.